Kai hanyar cikin gidan. Ka ji na gaya maka ko? Ka ji na gaya maka ko? Idan kunne ya ji.
Mutane sun zama munafukai. A je a kawo maka magana kana babba ka yadda. Ha ba. Da ke munafuka, ke ma kin zama munafuka.
Me na maka kake kiran da wannan sunan? Me ne maka kake kiran da sunan da bashi da darajar faɗa a gun mutane?
Oh, da kin zata kina da wata daraja ne a ido na, wallahi in gaya miki baki da wata daraja a ido na. Ai tunda na gano cewa kina ɗaya daga cikin mutanen da kike bani matsala a gidan nan. To wallahi ke ma baki saki sha ruwa ba. Ji wannan da Allah.
Abin da ne maka nake so in sani.
Ji har kin je kina gaya wa yaya wai ina kai dare ina yin wani, to ina kai daren. Idan ya so in yi tafiya zan kai daren, in na dawo kar a buɗe mun, in gidan uban mutum ne.
Ubana?
Eh, an gaya miki a tsoron ki nake ji?
Ko da yake ban ga laifinka ba, ɗan shaye-shaye ne.
Ka ne tabbatar nan ne gidan ko?
Eh, nan ne gidan.
Ka tabbata da nan ne ko?
Nan ne. Damun tun ɗazu muke ta zaman jiranka, da dai da gashi ka fito.
Sai kuma gashi a tunanina ni dai ban yi da wani cewar za mu haɗu yanzu ba.
Eh, dan baka yi za ka haɗu da wani ba. Amma baka san ɓarnar da ta ɗauko mu ta kawo mu zuwa gare ka ba. Domin ka san komai dalili ne yake haifarwa.
Haka ne. Jikina ya bani. Abba ne ko?
Abba ashana ba, domin idan baka ƙarasa ashanar ba, ba za mu tabbatar abin da ya mana ba.
Dan Allah me yi muku?
Sata ya mun, sannan kuma ya haɗa da dukan yaro na. Yanzu yaron ma yana can gadon asibiti.
Ni kuma ɗana ya sa a kwalta yi ta rarrafe duk ƙafarsa gashi ta kumbura, yanzu na in kai shi asibiti za a yi scanning.
Yanzu don Allah duk ku yi haƙuri. Da Allah ku yi haƙuri. Bara in shiga gida in fito. Daga nan sai mu je asibitin tukunan mu ma je wurin scanning ɗin ko?
To shi kenan, ka fito.
Wani a dinga jawo yaro kunne gaskiya. A dinga ja mai kunne.
Yara kawai ba sa ji.
Ba ruwanmu da ɗan.
Daga dawowa ka rana ban da lokacinka a cikin gidan nan cikakke, kullum maganan Abba, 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 baka da wani magana a gidan nan sai maganan Abba. Gabaki ɗaya ka kwashi farin ciki na ka zuba ma Abba.
Ɗan uwana ne, jinina ne, kuma ya kamata duk wani abu idan ya taso nashi in tsaya masa.
Ko da yayi kuskuren?
Ko da ya yi abin da ya fi kuskure. Ba za ka taɓa wurgar da ɗan uwanka ba. Ko kin taɓa ganin inda hannunka ya riɓe ka jefar da shi? Abin da nake so ki sani shine ba zan daina yi masa addu'a ba.
Addu'anka baya tasiri, shi yasa kullum abu lalacewa yake yi.
Za ta yi tasiri wata rana idan yana da rabo. Zan je in kashe wannan wutar da ta taso tasa. Kin san ɗan uwa kuwa? Kin san jini ɗaya?
Allah ya ba da sa'a.
Amin. Ina zuwa.
Ka tsaya gabana baka ce min komai ba.
Ka ce na rabu da so-called ɗakin ka ko? Kuma in yanke duk wata alaka da take tsakanina da kai, kuma na yanke. Amma me yasa kake bibiyar abin da nake so? Bayan ka nuna cewa ka tsane ni.
Anas, ni fa ba tsanar ka ne ba. Kawai halayenka ne ba na so, da ma wani mai irin hali naka shine na tsana, ba wai kai na tsana ba.
Fine. Ka tsani halina. Ko ba haka ba? Ka tsani halina. To ina son in gaya maka. Daga yau sai yau. Daga yau sai yau, kar ka ƙara zuwa gurin mama.
Sannan ka ƙara bibiyar ta, idan ba haka ba wallahi za ka ga bacin raina.
Ɓacin rai kuma na me? Ɓacin rai na me? Kai yanzu har kana da wata madafar da zaka iya tabbatar da mutum ɓacin rai? Kai da ka san ba tsoronka nake ji ba, a kuma da ke ba za ka dake ni ba, sannan ba wata ƙwaƙwarar sana'a kake da ita wanda za a ci za ta maka maganin takaicin halin da kake ciki.
Salahu, na gaya maka, ka fita daga harka ta gabaki ɗaya. Idan ba ɓacin rai kake son ka game da shi ba wallahi.
Ka yi tunani. Ka yi tunani da hankalinka da kuma ƙwaƙwalwarka. Idan da ni ne na riƙe kamar yanda yanzu yanda ka riƙe ni, ya za ka ji a kanka? A idanunka. Jarumta ce, amma abin da ke cikin zuciyarka tsoro ne, tsoro ne cika zuciyarka fal. Na ka sake ni tun kafin nuna ma ainihin kalatawa. Ka cika ni na ce.
Na dai gaya maka, wallahi ka rabu da ita.
Ke ce Ummi ko? Eh? Ke ce wanda kuka zo tare da Ummi?
Eh.
Me yake so a baki ne yanzu?
Chocolate.
Chocolate ko? To zo mu je ciki.
Wai kai dan Allah baka da wani magana ne sai maganar mama. Nace ko son ta kake ne?
Akwai laifi ne idan na so ta?
Amma dai ai wannan cin amana ce tunda ka san ai budurwar abokin ka ce ko?
Ba za ki gane ba ne Ummi. Ni Allah ya jarabce ni da tausayin mata, tsofaffi da kuma ƙananan yara. Wanda ma suke gaban iyayensu kenan. Balantana ita da ta baro iyayenta ta zo ta haɗu da tsautsayi.
Tsotsayi kuma?
Tsautsayi mana. Domin zama da Anas ɓarawo ai tsautsayi ne ba ma ƙarami ba.
Kai ne kake faɗan hakan yau da bakinka? Oh, saboda kana son budurwarsa ko?
Ba za ki gane ba ne Ummi. Matuƙar ba raba su ne tare da shi ba, ba za ki fahimce ni ba. Domin ba zan zauna in zira ido yana cutar da 'yan mutane ba.
Amma ko ka bani kunya.
Abun kunya matuƙar ba ni na fara ba. Baya bani tsoro domin ni ma tarrawa ne ana yi.
Gaskiya dai ka canza shawara. Duk da dai bai da hali mai kyau bai kamata a masa haka ba.
Ummi, matuƙar so zai kama ka babu ruwan shi da abota 'yan uwantaka. Ba zai shawara da kai ba. Domin ni tsakani da Allah nake santa. Shi ko yana santa ne domin abin hannun da iyayenta suke da shi. Kin ga kuwa ni da shi akwai bambanci.
Da ma Allah zai sa ka gane, ka so a so ka shine soyayya, mutum ya so inda ake son shi. Domin hakan ne zai sa ka kauce wa koshin wahala.
Ba za ki fahimce ni ba Ummi.
Ai baka bi hanyar da zan fahimce ka ba.
Dan Allah ka ajiye.
In ajiye? Allah sarki, to ba zan ajiye ba, ko za ki karɓa? Gashi karɓi. Na kwana biyu kamar kina tunanin kina da ƙarfi ne. Ko za mu gwada ƙarfi da ke ne?
A'a, yi haƙuri, amma dai ka ajiye.
A ba zan ajiye ba. Ina garin ɗin ma kamar ba shi ba ne. Wannan fa.
Ban san me yasa nake jin daɗi ba a duk lokacin da nake tare da kai ba.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
To me yasa haka?
Ban sani ba, ni dai kawai abin da na sani you are special among friends ɗinmu. Shi yasa na neme ka zo ka taya ni hira.
Ummi kenan. Kamar dai akwai abin da kike so ki gaya min wanda kika ɓoye baki faɗa ba.
To menene?
Sani ba shi sanar tambaye.
Ke Ummi, me kike yi a wurin wannan mugun beran?
Ya ba shi ba ne fa ɓarawon ba fa abokin.
Ke da Allah yi min shiru da Allah, baki sani ba cewa abokin barawo barawo ne? Me marabin faɗa dambe? Ni za ki yawa? Malam, zan maka shiri na ƙarshe. Dan Allah dan ya rasu wallahi wannan kanuwa ta ce ban san sake ganin ka ƙofar gidan nan.
Idan kuma ka ji duk abin da biyo baya ka sani kai ka janyo kanka. That's last one din da zan ma kenan.
Kai haƙuri. Ba na tunanin hakan za ta ƙara faruwa.
Shi yafi ma sauƙi.
Anas ya cuce ni. Anas ya cuce ni, ya ɓata min suna. Me hakan yake nufi?
Menene? Me yake faruwa?
Ke ko? Wallahi wallahi idan na sake ganin ki da wannan ɗan iskan, wallahi duk abin da ya biyo baya ke ka janyo kanki.
Lahiya, me ke faruwa?
Rabu da ita, munafukar banza, munafukar ita ta san abin da ya faru ai. Wai wa'anda suka sace babur last time suka janyo min masifa har sai da ta kai ni ga sel, wai su take sai da su a ƙofar gida suna zance.
Kuma ba shi ba ne fa barawan ba fa, abokinsa ne ya saci babur ɗin ba shi ba.
Ba ki kishin ɗan uwanki.
Rufe min baki.
Ba wanki ba ne ba. Ko ma dai menene, ai shi yasa aka kai wanki gidan sel ko? Ko kin mance? Wanda ya jaza aka kai dan uwanki sel kuma shi zaki zai gaito kashi na ko gidan?
Umma, wallahi in kin gan shi ke kanki kin san mutumin kirki na ba mutumin banza ba ne.
Wallahi zaki ga abin da zai faru da ke.
Ko ma dai menene, shi wanki ne. Kin ji abin da na gaya maki?
Umma ya fiye takura wallahi, sai ya dinga takura ni, ba na son abin da yake yi wallahi.
Ko ma dai menene, shi ke gaba da ke ai ko?
Haka ne kam, ai dama karatu sai da sana'a. Kar ka buɗe mishi ƙofa.
Me yasa baki son a buɗe masa ƙofa?
Ba na so ya shigo ne.
Saboda me?
Saboda ina so in ƙaurace mishi, ko yin hakan zai sa ya canja halin shi. Da na gaji da mishi faɗa.
Kina ganin zaki iya?
Zan jarraba na gani.
Haka ne. Ko da ke ni yanzu ba wani wai shiri muke da shi kamar yadda kika sani a da ba. Gaskiya komai ya canja.
A kan me? Saboda halin shi ko kuma?
Halinsa ne janyo. Da kuma zargin da yake ko soyayya muke tare da ke.
Kuma ba haka ba ne ba, gaskiya ce kawai ta haɗu da gaskiya.
Ni ma da shi na gani.
Yi haƙuri, kaga na sha'afa ko ruwa ban kawo maka ba, ko dan ina azumi ne?
Babu komai. Allah ya haɗa mu aladan.
Kaga fa ni yau yanda ka gani yau bani da ko sisi, ban san ko an sha ruwa ma da me zan sha, sai dai in sha kawai baƙin ti.
Hakin ban dariya. Tun ara miki mana.
Ka ara ma kuma banda kai da abinka dan makaranta ina ya ga kuɗi.
Amma dai duk da kin san cewa ni dan makaranta ne, ina sana'a. Ina yan ayyuka na. Tunda haka ne baki da kuɗi sai in ara miki. Duk da dai cewa kuɗin ba hannuna suke ba, sai mu je gida suna hannun umma. Sai na karɓa in baki. Ko kuma ma ki zauna a can ki sha ruwan tunda kin yi alƙawarin zaki je ba kuma ki je ba.
Haka.
Ko kina tsoron mutum na jika da gani da ke?
Ina tsoron shi kuma nake barin yake gani na da kai muna yawo.
Ha to na sani sai ki shirya mutum.
Dan ba ni minti 2 kacal.
Na ƙara miki uku.
To shi.
Mama.
A'a. Hajiya Ummi, daga ina haka? Allah daga nan kasan.
Hajiya Ummi.
Mai girma Salawu.
Ya kika wuni?
Lafiya kalau.
Ummi a kwana biyu.
Lafiya kalau wallahi. Ana na hango ku daga nisa na zaton ke da mutumin ne. Ashe ba shi ba ne, ko da yake yanayin su ma duk ɗaya ne. Kin san abotan ta yi nisa kamannin ma ɗaya yake koma.
Kya ji da shi ne.
Yamma kina ji da shi dan na san kina son sa sosai kamar ranki.
Banda ke da abinki, sau nawa zan gaya miki ba zan sake kula shi ba har sai ya canja halin shi.
Amma fa yanda kuka ta wannan babu wanda zai gan ku bai ce saurayi da budurwa ba ne.
Da zaurawa ne?
A'a, ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai dai ana sai gan ku ba zai ji daɗi ba.
Haba ke ma dai, waye bai san Sallahu abokin Anas ba ne, ta ya zai yi kuma a ce in fita da abokin shi?
Rabu da ita. Ai ko da hakan ma za ta faru, ba za mu ɓoye ba. Za mu fito mu bayyana kowa ya sani. Domin an ce ciki da gaskiya ko wuƙa ba ta huda shi.
Haka dai kace.
To wai ma me ya kawo wannan magana? Ina tun a baya na gaya miki ba za ki sake gani na da shi ba har sai ya canja halin shi.
Ke kin ga matan ɗan giya ma kullun sabuwar soyayya balantana ke? Ni da a gani na yafi dacewa kowa ya so wanda yake son sa.
Gaskiya ne maganar ki, ko kuma in ce ni gashi kun tsare ni za ni masallaci ba da wannan zantukan naku na mata da ba sa karewa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, Malam salam. Ina gajiya, lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ina gajiya. Lafiya lau. Hajiya mama.
Na'am Hassan.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
La kwana biyu na ga ba kya zuwa shago kina sayayya, ko lafiya?
Wallahi lafiya kalau, kawai na dan fada kwata ne kwana biyu, amma ko an jima ma za ka gani zan zo cin bashi.
Saboda na ga ku manyan mata ne, daman manyan shaguna kuke zuwa kuke yi sayayya, ko ba haka ba?
A wallahi ba haka ba ne, za ka gani insha Allah an jima.
To shikenan. Malam Salahu, kwana biyu kwaina ya jima da karewa baka kawo min ba. Lafiya, ina fata ba matsala ke ko?
Ba matsalan komai, kuma ko da matsalan ma kai ai babban customer ai za a kawo maka. Haka da mu za a kawo maka.
To shikenan, sai jima madalla.
Manya masu baya kwai.
To kaga, ni ma barin ku zan yi tafi yanzu.
Da ma dai ya fi miki. Sai da safe to.
Sai da safe kuma? Sai mun haɗu dai.
To sai an jima. Masha Allah. Ta ina kuka fito, nan ne ko nan?
Amma dai mu fitar da
Salamu alaikum.
Na'am, sannan ki. Ya gida?
Lafiya kalau. Ƴan mata zo.
Mama.
Zo walida. Zo mu
gaishe da anti Ummi. Ko?
Lafiya kalau, ya kike?
Ko cire ki?
Ina wuni? Lafiya kalau Ummi, ya kike? Ya sanyi?
Yara ke.
Anti Ummi, na ganki hannun banza ba kullun kanzir.
Ke dai bari wallahi Ummi. Da yake yau ba da yawa kananzir ɗin da na ƙulla. Kasuwar tamu sai a hankali. Duk masu sai da gawayi sun karɓe mana kasuwar.
Wallahi haka abin yake.
Wallahi sai a hankali. Ummi, ni kuwa nace shekarar ki nawa da fara karatu yanzu?
Shekara na 2 kenan.
Ha? Kin ga abin ba wahala, kwanci tashi.
Ai abin ne sai da haka, sai da raba kafan, ba haka ba sai a hankali wallahi.
Eh to haka ne kam. Na ji an ce wai wani mai kuɗi kike so.
Faɗa ce ta mutane, ni babu wani mai kuɗi da nake soyayya da shi.
To, kin san abin ne na duniya Ummi, baya buya da na alheri da na sharri.
Kin ga Anti Binta, ni dai dan Allah ki bar wannan magana, ni ba na so, hakin sa gaba na ya faɗi wallahi.
To shikenan an barta.
Walida, yau ban kawo miki alawa ba ko? Ki haƙuri, an jima zan ba Abbati ya kawo miki, kin ji?
Ummi, je ki ɗaki ki ɗauko mata ruwa ko? Ki sauri.
Ni na mai gida ta laifi yau ban kawo mata alawa, tana fushi da ni.
Kin ji dai na gaya miki, ki gaggauta maza maza ki dawo gida. Ina da abin da zan tattauna da ke wanda zai iya fin zaman ki muhimmanci.
To Abba, amma kaga mun fara test, gwara in na gama test ɗin sai in zo. Zan zo zuwa ƙarshen sati.
Babu damuwa, a gama lafiya. Allah ya ba da sa'a, amma ki tabbatar kin zo fa. Dan babu wani uzuri da zan saki.
In Allah ya so ya yarda zan zo Abba.
Allah ya miki albarka. Ki tabbatar kina kula da abubuwan da na gaya miki.
To Abba, na gode.
To yanzu ya kake so a yi masa ne?
Kawai ni san da ke a illata shi ta yadda lokacin da ya ganna kawai sai ya tsorata.
Kar ka damu, in dai wannan ne ai ba wani abu ba ne ba. Yadda ya kamata a yi za a yi.
Hasarin da hankalin da suka mun kuwa. Eh, wajen awa 2 ina jiran sa a bakin ƙofar ɗaki. Yana ciki da shi da ita, ina ta kwankwasawa amma sun ki su buɗe.
Uba. Kuma ka ƙyale su. Ai wallahi in ni ne sai na babbakai, sai na ma balla ƙofar, kuma me zai faru ya faru.
Ba Alhaji, sun mai da kai a jawo kawai.
Kawai dai bana son su ɗauke da irin zogalen nan ne, ka gane, yasa kawai na ɗaga musu kafa.
To zogale na nawa? Gashi ai kai sun ɗauke ka mahaukaci. Da ka nuna musu kalar naka haukan da yanzu ka zo kana gaya min abin da ya kamata kai musu.
Kawai ka basu. Ni fa ka san da cewa duk wanda ya ci tuwo da ni mai ya sha, amma wallahi ba yadda Allahu zai iya yi da ni. Dole ya ganni ya ƙyale ni wallahi.
Na sani na amma ka san maganin biri ai karan maguza. Kai kanka ka san a nan ai an yaga maka ko?
Kai wallahi banza ne wallahi, kai da an yi magana sai ka zare ƙarfi wallahi. Allah kai banza ne wallahi. Allah ba Allah ka tashi.
Anas kenan. Ka yi haƙuri, dama ai ba wani abu zan maka ba, kawai dai ya kamata ka gane.
Tashi mu tafi Allah.
Anas, ni ka zo ka ce za mu yi magana, kuma amma ka zo ka sa ni a gaba ka tsare ni da ido kana kallo na. In fa ka san abin da za ka faɗa baka shirya gaya mini ba, ina fa da abin da ya fi haka muhimmanci.
Mama, a shi dama akwai abin da ya fi ni muhimmanci a rayuwarki? Na ɗauka cewa kwana biyun da na yi kewarki ke ma a wurinki haka ne. Ashe ba haka ba ne ba. A da na san da cewa mama tana sona, tana ƙaunata, tana son kasancewa da ni, kuma tana son ta ji matsalolina ta magance min su. Amma a yanzu gaba ɗaya ba haka ba ne. Tun da nake a rayuwata ban taɓa sa wani abu mai muhimmanci a zuciyata kamar yadda na saka ki ba. Hasali ma ƙofofin zuciyata a rufe suke. Ke ce kika buɗe ta da daɗaɗɗen kalamanki. Amma yanzu kin ce ban da muhimmanci?
Dakata ka ji Anas, ni fa ka san ba haka nake ba, duk abin da ka gani a gare ni a yanzu.
To shikenan, ki zauna in dai kin yarda cewa ni da ke abokan rayuwar juna ne.
Kaga, ni fa ko na zauna, matuƙar ba za ka canja ba daga halin da kake, zan tashi.
Mama, ke ce farin cikin da nake tattali. Ke ce mafarkin da nake son Allah ya tabbatar min. Ki faɗa min ko menene, ko ya kike son in kasance, na miki alƙawarin zan kasance.
Ai ka fi kowa sanin abin da nake so.
Mama, na miki alƙawarin cewa daga yau na daina duk wani abu da kika san ina yi.
Ka tabbata wannan magana ce mai yiwuwa a gare ka?
Na tabbata mai yiwuwa ce. To menene a duniya wanda soyayyarki ba za ta canza min ba? Zan kasance yadda kike so na.
Ina fatan ba yaudara ta kake ba.
Ya kamata a ce yau in ga murmushin mama.
Ba za a yi ba.
Ni dai na san da cewa mama ta tana sona kuma za ta iya min abin da ya fi ma murmushi.
Haba Anas, dan ka san Allah ya jarabce ni da soyayyar ka shi yasa kake ta wahalar da ni.
Kinga, na fa ce na daina kuma na daina. Hmm? Hmm?
Anas, kana bani tsoro Allah, soyayyar ka tana saka ni cikin wani hali.
Duk mama, ni dai na ce miki na daina kuma na daina finally finally. Sannan kuma ina son in gaya miki cewa yau zan kwana a gidan nan, duk wani ɓarawon da ya zo ni zan kashe shi da hannuna.
Ai ba wani barawo a cikin gidan nan, bancin ka riga kashe shi.
Mama ta ta kaina.
Anas na wani.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
A'a. Ana jiya da sanyin safen nan?
An da zuwa. An da zuwa.
Wallahi kuwa.
Ya gida.
Yau, lafiya ƙalau.
Zo ki zauna mu.
A'a, ni dai ban na'ana. Lalle wannan soyayyar naku daban ne. Duk safe sai an duba juna?
Allah ke da mutuwa ai a nan ya kwana.
A'a, lalle abu yayi kyau. Ni ba ka nake son ganin masoya suna kula da junansu ta yanda ya kamata. Shi ke nuna wa sun damu da juna.
Ne kam.
Kin ga, test ɗin mu ƙarfe 8:30 ne. Kuma kin ga yanzu sauran minti 40 ko muke da shi, ya kamata ki hanzarta ki shirya mu.
Na ma gama bari in jin ɗoja kana ɗin.
To dan Allah.
Kinga, Kar fa ki tafi ki bar min kanki da yunwa.
Kar ka damu, ka san bana cika cin abinci da yawa da safe.
Yi sauri dan Allah mama.
Ok ta. Zauna to ki dan haɗa mana ki ma ki karɓa.
Ke dai.
Ki sauri ki fito.
Mahasada sai dai su mutu. Mama da Anas da shan Allah.
Anas, ya kamata ka gane gabar mu da kai ta wucin gadi ce. Domin ni da kai ba wanda ya ma wani laifi. Idan kana magana akan halinka ne, na tabbatar da ƙawata za ta canza ka. Idan kuma bata canza ka ba, soyayya ta zai canza ka. Ni dai abin da zan gaya maka shine ka riƙe ta amana, don na fuskanci kana son ta. Kawai daman damuwa ta ina tunanin ko yaudarar ta za ka yi.
Yau kike faɗa wannan da bakin ki?
Ƙwarai kuwa, ina son mama ƙwarai da gaske. Ina son duk abin da take so. Kawai ina kishi ne da mutum ina tabbatar da wannan mutumin zai cutar da ita ko ma waye shi.
Mu tafi ko?
Mu je?
Ranka ya daɗe, za mu barka a nan ko?
Ya kamata ki bani a nan saboda kin san jiya bai kin hana da bacci.
Ta. Sai ka koma ka je ka kwanta ka ci gaba da barcin naka sai kai mafarki na.
Ummi, sai ki kula min da mama ko?
Kar ka samu damuwa.
Bari sai an jima.
A can ya kwana?
A can ya kwana.
Kin ga Ummi, ba na son sharri ko mutum ya dinga faɗa abin da bai faru ba.
Haba, kai ma ka san ba zan maka ƙarya ba. To in ba kai ba me abin tada hankali a cikin wannan magana? Ka gani fa ba nuna masu rashin amincewa na akan maganan ba. Nuna musu ne sun yi daidai akan abin da suka aikata tunda abin da suka so wa kansu kenan.
Kina ganin abin da kika ya dace kenan? Ki zauna ki zira musu ido su aikata abin da ke kanki kin san cewa kuskure ne? Ina son ki sani. Imanin ɗayan mu ba zai taɓa cika ba in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙar baya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Idan har kin yarda cewa zamana da ke alkhairi ne, me yasa ba ki san mama ta kasance tare da ni?
Saboda ina son ka. Kuma bana ƙaunar abin da zai raba ni da kai. Kuma kai ma bai kamata ka rufe idanunka ba. Shikenan dan ina son ta da alkhairi sai jan tallata mata soyayyarka? Ba zan iya ba.
Ummi, matuƙar mutum yana son ka da gaskiya, ya kamata ya kishin ka har akan bautar Allah. Kuma bai kamata ya zira maka ido ka aikata abin da yake fasikanci ba ne ba, matuƙar shi ma ba fasiki ba ne ba. Idan ku har ya kasance fasiki ne, to zama da shi ba shi da wani alheri, ya kamata ka rabu da shi.
Salahu, duk zuciyar da ta kamu da kurman soyayya ba ta iya tantance wa'annan abubuwan. Ya kamata ka sani zuciyata kai kaɗai take kallo ba ta kallon kowa. Ya kamata ka fahimci cewa ba ita ce bana so da alkhairi ba, kai ne bana so ta samu, kuma kai ma bana so ka so ta har abada.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
An ta biwa. Dama na ce ɗan abincin nan zai samu dai.
Abinci?
Wallahi anti yunwa nake ji wallahi.
Ai akwai abinci a kicin ko in ɗebo maka.
A to Allah saka da alkhairi. Allah bar zumunci, Allah ji kan iyaye. Bar zumunci anti.
Dibi kujiba kujiba duk da muke ta mu tabbatar da mun haɗa magana kuɗin makarantar ki. Don Allah kada ki ba mu kunya.
Kai ki wani damu kanki umma na. Insha Allah zan yi abin da kike so.
Ummi, hakan shine fatana domin ilimin ɗiya mace yana da matuƙar amfani wurin ta da wurin 'ya'yanta. Duk macen da bata da ilimi za ta ga rayuwarta ta zama wata iri bata cika ba. Ba za ta taɓa jin daɗin ta ba kamar yadda ya kamata a ce ta ji. Don haka ki mai da hankali don Allah Ummi kin ji?
Kake damu umma insha Allah. Ni dai fata na kawai ki ta min addu'a insha Allah zan yi abin da kike so.
Mama na kina haɗa kansu.
Ke wani ina haɗa kanta. Da yanzu ilimin gare ni, da yanzu ni akin ga wata babbar kusa ce a cikin gwamnati ko? Ko wata ƙungiyar mata ina ba da gudunmuwa ni ma. To ba ilimi. Sai da gawayi.
Kar ki wani damu kanki, insha Allah ni zan zama miki haka.
To Allah ya amince, Allah ya miki albarka. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum. Sallau? Da kwana biyu. Kwana biyu ban ganka ba, shin lafiya ko baka zo ka kara min karatu ba? Sallau, magana fa nake maka. Shin wani abu ne ya faru?
Yanzu na fahimci duk irin gaskiyar da kike gaya min. Yanzu na fahimci cewa ke ce masoyar da ya dace a ce na so. Don haka yanzu na shirya zan karɓi soyayyarki. Kuma na miki alƙawarin zan so ki kamar yadda kike so na.
Ni kuma yanzu ba zan iya karɓar soyayyanka ba.
Saboda me?
Saboda kana suna ne ba wai dan na cancanci ka so ne ba, a'a kana suna ne dan ka rasa wata.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ina son ki har cikin raina.
Haka ne. Ba zan taɓa amincewa da abin da zaka gaya min a yanzu ba, har sai ka je gida ka yi tunani, ka auna ni a ma'auni, shin na dace ka yi soyayya da ni? Ko kuma na da good qualities ɗin da za ka yi soyayya da ni? In ka yanke shawara ni ko da yaushe a shirye nake karɓi soyayyanka.
Sanin cewa kina da irin good qualities ɗin da nake nema, shi yasa na amince miki a yanzu.
Ba zan taɓa yarda da kai ba.